H hip hop, shirin na waƙar Hausa hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G, ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada.
Za na ba ku microphone ku ja da jawe, na ba ku ja speaker ku watsa mowe, na ba ku rapping ku watsa hannuwa, yeah. In ba na san ganin ku masu sanya lowe, a ko ina ake da ku kuna da yeah. Break it down, this is Nomis G, yeah. To masu kallon mu dai, muna tare da ku cikin wannan shiri namu na H Hip Hop tare da ni Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador. Kai kauce, ku zauna a gaban TV. Wannan satin dai muna da wani babban bako da ya shigo cikin wannan ɗakin namu, wato studio mu. Ba za mu gaya muku sunan shi ba, sai dai ku ga waye a cikin wannan studio. Kuma shi ma ɗan R&B ne, wanda shi ma zan iya kiransa Chris Brown, zan iya kiran shi da kowane babban artist da yake a America ko kuma a duniya gaba ɗaya, don shi ma yana nasa ƙoƙarin. Saboda haka sai ku ci gaba da bin mu cikin wannan shiri. Kar ku manta, ni ne naku Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador, aka Kai Kauce. No, ku zauna a gaban TV ku ci gaba da bina dan sada ku da bakona na wannan sati. Yeah.
See, I be here sitting on the throne, you be there watching me. Ni da mic flamer, muni a da kuma muni a yau. Ba mu da kyau ko mage in ta gama za ta ce miya.
Hip hop dole mu kama H hip hop ta wakilin Hausa. Hip hop H hip hop ta wakilin Hausa. Hip hop.
Hip shi ne culture, mu ne intellectual da shi muke ta lecture, Drake da teacher, mu muke da swagger on the MIC, daga Last Gidi har zuwa KNC.
C MNC
Ina su Makabele, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta kai kauce.
J okay.
This is Sonic Man.
Man, no me is G.
To, masu kallon mu, muna tare da ku cikin wannan shiri da namu na H Hip Hop tare da kuma bakonmu da yake cikin wannan zaure. Dama na gaya muku ba zan gaya muku waye a cikin zauren mu ba, sai dai ku biyo mu ku ga waye. Na ce da ku wanda ni na ɗauke shi ya fi Chris Brown a wurina. Na ɗauke shi ya fi su wani waye, su wani duk wanda kusa ne suna R&B.
Gaskiya ne.
Ni na ɗauke shi ya fi saboda me yasa yana yin abin da nake ji, kuma shi ma ɗan R&B ne. Kuma ga jitarsa nan kuna kallo yanzu yanzu nan sai ya waƙe ku kuna kallon TV ma sai ka ji Sonic ma ya ce ku da kuke kallon maka, amma da gida masu kallo kar ku kauce, muna tare da ku cikin wannan shiri. Kar ku manta fa ni ne dai Amina Abba Umar, aka Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka Kai Kauce.
No Miss G. Musa Hip K A Kauce.
Hey. So that's very good.
Gaskiya ne. Yeah.
Sonic Man, ka gaya wa masu kallon mu wai wane ne Sonic Man ma tukun?
Na'am. Eh, to a gaskiya yanda aka sanni wato Sonic Man, kuma gaskiya sunana Sani Suleiman. To ni haifaffen ɗan garin Kano ne, kuma wanda yake a yanzu ina makaranta SOT, wato Kano State Polytechnic, inda nake studying ɗin graphics, inda nake yanzu a HND nake yanzu.
Ya kai ka tsinci kanka a cikin wannan harka ta R&B Hausa music?
Eh to, gaskiya bayanin da zan iya yi, na tsinci kaina a harkan wato son waƙa da kuma son kuma R&B music. A lokacin da bana manta ake yayin su Boyz II Men da kuma da sauransu dai haka nan dai. To na fara da son miming ɗin waƙoƙinsu. To ta haka da haka sai na gan cewa at least na yi achieving bin su sau da ƙafa. Sai na ce to me zai hana ni kuma at least na creating ɗin nawa. To yanda na san na samu at least inspiration ɗin waƙa tare da ni.
Sani Sonic Man, waɗansu matsaloli ko in ce ƙalubale ka dinga fuskanta a cikin wannan harka taka ta music daga lokacin da ka fara zuwa yanzu?
Eh to, matsalolin da nake fuskanta wato shine matsala ce babba wanda kowa ya san da ita. Wato muna samun matsaloli wato ta ɓangaren marketers, wanda gaskiya marketers ɗin yanda nake gani ba su irin patronizing ɗinmu. Wato kuma abin da ya sa ba su patronizing ɗinmu, abin inda suke kuskure, wato ya kamata a ce ana suna fitar da wani program da ake kiran audition. Wato ta ɓangaren za su iya jawo artist da yawa su shigo kuma su bincike su, su gan waye dace su yi marketing ɗinsa. Ka gan ta wannan Babban matsala ce yanda za su samu artist da yawa.
Me ya baka sha'awa da har ka saka kanka a cikin wannan harka ta Hausa R&B?
Okay, at least abin da zan iya faɗa shine ita waƙa abu ne wanda za a iya isar da saƙo da ita. Saboda za gan yawancin mostly wayanda suke waƙan R&B sukan isar da saƙo, wato ɓangaren ko soyayya ko heartbreak ko wasu abubuwa. Amma ni na fito da ɓangaren nawa, wato kowace ɓangare nake taɓawa, wato ita ɓangaren soyayya da kuma ɓangaren abubuwan da ke faruwa a rayuwa na ko da yaushe.
Waɗansu matsaloli zan ce ne ko kuma ƙalubale ka dinga fuskanta a wannan harka ta music naka?
Eh to, da yake da kwai matsaloli da yawa, da yawa, kuma a ko da yaushe matsalolin sukan zo, kuma da ikon Allah kuma mukan tsallaka su. To at least most of the irin matsalolin da zan iya faɗa, to shine matsalolin da muke samu a ita harkan waƙa na yanzu, to shine sai ka gan ga dai waƙar dai kana yi, amma rashin samun wanda zai sponsoring ɗinka, ko kuma a ce inda ya kamata waƙar ka ta je, to waƙar ɗin ba ta je ɗin ba. Kaga matsala ce babba. Abin ya zamanta kamar ba a san da kai ba. Kamar ba ma ni kaɗai ba nake facing ɗin matsalolin ba, da kwai a lot of artists, wato artists da yawa da suke facing ɗin matsalolin, wanda wasu ma zan iya ce sun fi ni iya waƙar, amma ba a san da su ba, ba a ji su ba saboda babu damar. Babban matsala ce yanda za su samu artist da yawa.
Ka san kowane artist akwai irin yawan waƙoƙinsa. Daga lokacin da ka fara waƙoƙinka zuwa yanzu, kamar waƙoƙi nawa ka yi yanzu a ƙasa? Sannan kuma a cikin waƙoƙin nan ka yi featuring ɗin waɗansu manyan artist ne a cikin waɗannan waƙoƙin, ko kai kaɗai ne ka dinga rera su?
Eh to, gaskiya da kwai waƙoƙi da yawa da na san suna ƙasa, kuma na yi featuring artist, kuma zan iya ce artist ɗin kuma su ma sun yi featuring ɗina. Kamar a cikin artist ɗin da na san cewa suka yi featuring ɗina a cikin waƙoƙinsu, wato muna da kamar babban mawaƙi da muka sani yanzu a garin Kano, wato A-Style, su Mr. Bash, da kwai su Exis da sauransu, kamar yadda kai ma kanka ka sani da kwai waƙar da muka yi da kai.
Ok, watan hadda ni ma kai na watan a street watan da ni aka ɗan rera ta kenan.
Tabbas, wato Street Life, Street Life aka rera waƙar tare, tabbas.
Eh, gaskiya ne. Ganin cewa kamar inda na ganka ɗin nan yanzu kana buga jita ɗin nan, kana wa kanka kiɗa a nan. Duk da cewa wannan jita ce, shi kuma wancan a cikin studio ake yin irin aikin. Kai ne kake wa kanka kiɗa a waƙoƙinka ko kuwa yi maka ake yi? Saboda masu kallon mu ma su daɗa fahimtar cewa fa banda ita kanta rerawar da kake yi, kuma ka yi wa kanka kiɗa ne ko kuwa yi ma ake yi?
Well, a da akan haɗa min kiɗa. To daga baya sai na gan cewa ya kamata na koyi ita yanda ake haɗa kiɗan nan don saboda na samarwa kaina abin da nake so, abin da nake buƙata. Sai ya zamanto yanzu a taƙaice nakan haɗa wa kaina kiɗa.
Kai, yayi kyau. So Nickman, kamar yadda na ga irin karatunka, ka ga shi karatunka yana buƙatan wato wani abu ne na natsuwa da ilimi da rashin takura, saboda zane ne, graphics ne, su wani menene. Ya kake yi kake haɗa wancan karatun na graphics da kake yin shi da kuma waƙa? Kana warewa kowanne lokacinsa ne ko kuwa ya kake yi?
Gaskiya zan iya ce abin ya zo min da sauƙi. So abin da ya sa na ce abin ya zo min da sauƙi, at least ka san da cewa ita harkar boko karatu wato daga Litinin zuwa Juma'a ko ba to weekend ɗin nakan samu time sai na shiga cikin studio na ɗan yi ɗan abin da na san zan iya yi. To abin da na ware kenan, yanda na ware timetable ɗina kenan.
Ka kai da a satin ma complete baka da lokaci kenan. Ka gama da school ka dawo studio.
Wanda tabbas.
Ka zama
Ka san kamar Saturday da Sunday na kamar rana ce wanda ya kamata na ɗan exercising ɗin muryata. Wato ka san ita murya sai ana ɗan training ɗinta.
Gaskiya ne, saboda R&B dama dan na ga waɗansu ma har ƙwai suke sha da lemon tsami da safe in sun tashi wajen saboda gyara a muryarsu.
To yauwa. Gyaran murya da wasu abubuwa, tabbas.
Domin na zauna da artist da dama wanda na ga da sassafe za su haɗa ƙwai da lemon tsami sai su sha. Sannan kuma in suka ɗan jima sai kuma a sha zuma.
Haka ne.
Tabbas.
Kaga wannan Eh, ruwan zafi.
Ko kuma ka kora da ruwan zafi ko? Yawwa.
Gaskiya ne. A cikin irin wannan waƙoƙinka da kake yi, ka san kowa da irin saƙonsa da yake turawa a mutane. Kai a wani ɓangare ka fi tura watan saƙonninka?
Eh to, na fi ƙarfi ta ɓangaren waƙoƙin soyayya.
Yanzu ka ɗan rera min wata waƙa ta soyayya.
Ka iya ɗan min cifin a ciki.
Kai, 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 kai.
To mu gani, to shikenan. Okay. Na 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 oh na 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 oh oh na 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 na. Okay. Wayo ya ku taimake ni, na kama da ciwon son wata baby girl. Na nuna mata ina santa, sai ta ce ba ta so na, wai na bar ta. Yaya zan yi da wacce nake ƙauna, ya zan yi? Wayo ya ku taimake ni, ina santa amma ba ta ƙaunata. Oh, baby, baby girl, ya ki gane yadda nake ji cikin raina, raina ke ce wacce nake so, baby, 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 ke ce nake so. Baby, wayo ya ku taimake ni, na kama da ciwon son wannan yarinyan. Na nuna mata ina santa, sai ta ce ba ta so na, wai na barta, na barta, wai na barta, wai na barta, wai na barta.
Yeah, so let me say something here, baby. Ya ce ke yake so, ni Nomis G, na ce ke ma ki bashi zuciyarki. Daga nan ne ma sai in lallaba in bi ku a baya, amma da kin dan bashi sannan ne ma sai a dan samun kai kauce.
Kauce.
Yawa da gangan nake yi, shi zaki so ba ni ba. Ki duba inda yake wannan yan waƙoƙin diddan ke yake yi, mutane ne ma ba suke kallon shi a nan, amma ya san kina can gaban TV. Kin basar, to saƙon shi dai na fatan ya shiga zuciyarki. To a Sonic Man, a wani kira za ka yi wa yara masu tasowa, ka gane, na cikin wannan harka na music, sannan kuma da yaran da suke tasowa a cikin al'umma, su ma waɗansu kira za ka yi musu gaba ɗaya?
Eh to gaskiya, babban kira da zan iya musu shine gaskiya ita ce, firstly na san karatu tana da muhimmanci a rayuwar matasanmu da suke tasowa yanzu. Kuma ita karatu ya kamata komai ya kamata a tafi da ita. Saboda in ka duba yawancin matasanmu da suke tasowa yanzu, gaskiya suna lacking ɗin education, kuma ita ilimi da ita ake komai.
Gaskiya.
Idan ba ilimi, ai kamar ba zaman lafiya, ba komai, sai gan idan ba ilimi mutum ma kamar ya zama jahili kenan.
Tunda an ci dama ilimi hasken
Hasken rayuwa ce. Amma kuma sai ya zama da kwai abin da inda nake son ƙara jan hankalin matasan namu, wato yawancin sun ka duba sun taso ba abin yi, ba karatun ma, ko kuma da kwai karatun ma ka gan kuma suna shaye-shaye. Kuma ka gan wani abu ne wanda gaskiya ya kamata mu ja kunnen wato matasa su daina.
Gaskiya ne.
Su daina, kuma ga zaman lafiya da ya kamata muke buƙata a cikin Najeriya ko da yaushe. Gaskiya ina kira ga Najeriya, wato a samu don Allah, tsakani ga Allah, komai a yi ta don Allah, zaman lafiya yanda kowa ya sani zaman lafiya jari ce.
Gaskiya.
Idan da akwai zaman lafiya, wato za a samu ci gaba a rayuwa.
Gaskiya ne. Ya. To, masu kallo dai muna tare da ku cikin wannan shiri namu na H Hip Hop da kuma babban bakon Sonic Man. Yanzu dai kar ku manta dai, kafin mu tafi daga cikin a wannan a zaure inda Sonic Man zai muku sallama. Saboda haka sai ku ci gaba da zama A gaban TV. Ku ci gaba da kallon wannan shiri namu na H Hip Hop tare da ni Nomis G, aka the Hausa Rapper, aka the Hausa Hip Hop Ambassador.
Hip hop. Hausa rapper. Hausa hip hop Ambassador.
Kai Ce Sonic Man.
Kauce. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ku ci gaba da bin mu a cikin wannan shiri. Yanzu Sonic Man, sallama zaka yi wa masu kallon mu.
Eh to, masu kallon mu, ni naku ne wato Sonic Man, ina tare da mutumina wato Nomis G. A ci gaba da kallon H Hip Hop.
Hip Hop.
Kai kauce.
Kau Ce! Na gode.
Yawwa.
Saboda haka sai ku ci gaba da bin mu cikin wannan shiri, ku sha kallo lafiya kafin.
Tun cikin 70s muke ta rapping, da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu dragrin mu arewa za mu dinga ba ku feeling, kusa APC mu dinga ba ku chilling. I say hey.
Gani da ku mu kama H hip hop, shirin na waƙar Hausa hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop. Shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop.